Wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya Hajiya.
Stupid gona.
Lafiya Hajiya.
Ya ɗauke mun, an ɗauke mun jaka.
Wai ke wace irin yar Hajiya, a sauka lafiya da lafiya.
Ka jakar mutane.
Jakar ka ce?
Ke jakar ki ce?
Wai me yasa ni kake mun shishigi cikin al'amari na ne? Me haka wai?
Me yasa ke ɗauko kaya a gurin da nake da mutunci?
Oh, kai dama kana da wani mutunci ne?
An ke faɗa? Ba hira jira.
Kar dai a ce har yanzu tunanin gayan nan kike baki bacci ba.
Ai dole in yi tunanin shi. A duk lokacin da zan gan shi, kallon Salihi nake mishi. Sai gashi ya zo ya tare ni da bindiga ya karɓi jakata.
Salihancin ya nuna miki. Ƙwace kika yi ya karɓa ya maida wa mai shi. Idan har mara lafiya bai amsa sunan shi ba to ciwon bai tsanani ba. Wannan gayan gaba yake da ke, tunda har ya amshi jakarki baki da abin da kika yi.
Me yasa zai karɓi jakar? Kina tunanin ya san mai jakar ne?
Idan bai santa ba, me yasa zai amsa jakar? Sannan idan bai santa ba, me yasa zai nuna kwabansa akan jakar?
Ya kamata in san waye shi. Ya kamata in ji wani abu daga gare shi.
Ki gan shi ki masa me? In kin ji daga gare shi amfanin me zai miki? Sanin shi waye me amfanin shi?
Karan bana magani na zoman bana. Mai magana ya samu majingina. Ɗan masu kuɗi bari daina barazana. Ɗan masu kuɗi ka sha zama ɗan masu kuɗi. Jarumin maza maganin ɗan masu kuɗi. Ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi. Karan bana magani na zoman bana. Mai magana ya samu majingina. Ɗan masu kuɗi bari daina barazana. Ɗan masu kuɗi.
Ka shiru baka ce min komai ba.
Ina kallon ƙwallon nan.
Yawwa, daɗi daɗi.
Jamil, wannan wace irin shiga ce kuma kai haka? A matsayinka na ɗan musulmi, ɗan malam Bahaushe, ka irin wannan shiga ta saba ma addininka.
Momi kenan, wannan wani abu ne, wannan ba wani abu ba ne ai. Kwanan nan ma wata sabuwar shigowar da za ta fito da ta wannan ce.
To in ma banda abin ki ba Hajiya, wannan har wata shiga ce da ma sai an yi magana kanta. Hajiya kar ki manta, Jamilu yaro ne mai ƙuruciya, ga jini a jikinsa, kuma kyakkyawa ga kwarjini kamar inda nake lokacin ƙuruciya na. Sannan ga naira a aljihunsa. Dole ya shiga irin yadda yake so.
Daji, shi yasa kake burge ni, shi yasa ake kira na da ɗan masu kuɗi. Eh? Daji, ai akwai kuɗin. Wallahi wani anguwa ce ta taso min yanzu yanzu nan. Nake so in je, akwai ɗan wasu ɗan canji ne ɗan cafke su daji.
Jamilu, ina kuma zaka? Jiya fa ba gidan nan ka kwana ba.
Yanzu muka ce za ka ƙara tafiya wani guri?
In ban da abin ki bajiya. Jamilu ne ma har in zai fita sai an tambaye shi ina zai je. Kada ki manta ya san fari ya san baki, ya kuma san ciwon kansa, ya san abu mai kyau, ya san mara kyau, ya san daɗi, ya san rashin daɗi, ya san inda ya shiga zai cutu, ya san inda zai shiga ya fita lafiya. Me ya kuma sai an mashi wa'insu tambayoyi da wa'insu ka'idoji. Kai, 100,000 ya ishe ka?
100,000 kawai ya ce.
Shiga ɗaki, ka duba na dawo da 200,000. Ka ɗauki 100,000 ka je ka hidimanka.
Daji daji.
Ka dawo lafiya.
Oh, good one man.
Ɗan masu kuɗi, ka sha zama ɗan masu kuɗi. Jarumin maza, maganin ɗan masu kuɗi. Ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ah, ɗan masu kuɗi. Karan bana, magani na zoman bana. Mai magana ya samu majingina.
Kaga babban yaro, ɗan masu kuɗi, mai sai da ruwansa a bakin teku. Da kaga yayi dariya, akwai dalili.
Ƙwarai akwai dalili tunda kaga babban yaro a wajen nan. Duk tsayin raƙumi tsoron kunama yake ji.
Sani Superstar, ɗan saurayi, fitan zaurawa.
Wane ni? Ai idan kana waje, Sani Superstar tauraruwarsa ba ta haskawa.
Kai, uga ka santa ne?
Ai wannan da kake gani, ai wuri na ta zo ai. Wannan wuri na ta zo ai.
Kai uga kowace sai ka ce ka santa.
Ai daga ganin hannuna ma ba tambaya, wannan ai hannuna ce ai.
A shigo ma da ita?
Tashi ka je ka to min da ita. Ka dakatar mata da wahala saboda irin wannan irin hannuna ne.
Rayuwa ce in kai wa waninka wani sai ya yi ma ba da kai zato ba. Ɗan masu kuɗi, ka sha zama ɗan masu kuɗi. Ɗan masu kuɗi, ka sha zama ɗan masu kuɗi. Jarumin maza maganin.
Na sha wahala gurin neman ka. Wurare daban-daban na zagaye amma ban gan ka ba. Gaskiya na sha wahala matuƙa.
Ai ba a shiga dawa don wasa. An gaya miki a sauƙi ake fitowa ga Jamil, azurfa ne shi cikin azara.
Shi yasa ya hana ni lambarsa don ya wahalar da ni? Wataƙila ma ƙila ban samu matsayin da zai bani lambarsa ba ne.
Dan baki kai ba, ai yanzu kin kai tun daga ki gashi.
Baby. A'a, kina ji da ɗan alhajin nan naki ba.
Ai ka wuce ɗan alhaji a gurina. Ka ce ina ji da sabkeken Alhaji na.
Ko?
Wallahi. Na lura Alhaji kwana biyu. Ina kiran wayanka baka ɗauka, na ce to tabbas akwai matsala.
Gaskiya ne. Ba zan taɓa fita daga cikin raɗaɗin da yake cikin zuciyata ba. Har sai na ga hukuma ta kama man wanda yake barazana da rayuwar ɗana.
Subhanallah. Me ɗan naka yi masa?
Wannan shine tambayan da nake ma zuciyata, kuma shine dalilin da yasa nake so a kama shi. A tunanin daɗi ɗana ba mai tsokane-tsokane ba ne, ballantana a ce ya aikata wani laifi. Amma har ɗaukan bindiga ya bisa a guje a cikin mutane yana harbe-harbe har sai ya ga ya hallaka man yaro.
Inna lillahi.
Kin ma ga hotonsa.
Nafisa,
Na'am Alhaji.
ya na ga kamar an sa wayan wuta an soke ki da shi.
Na san fuskar na Alhaji. Na taɓa ganin sa a wani waje.
To alhamdulillah. Na ku ji daɗi. Nafisa, ina so domin girman Allah ki taimake ni. Ki yi yadda za ki da dabara irin naku na mata. In ga cewan yaron nan ya zo hannu, hukuma ta kama shi. Matsawar kika taimake ni kika yi min haka, to kina da tukuici na naira miliyan 1 daga gare ni.
Miliyan 1 Alhaji?
Kwarai kuwa.
Ɗan duba mun mu gani ko na canka.
Wannan kamar gayan nan. Kun ƙulla wata alaƙa da shi ne?
Ba mu ƙulla ba, amma za mu ƙulla. Shi yake barazanan kashe yaron Alhaji. Hankalin Alhaji a tashe yake a kansa.
Wata, wannan gayan idon shi kar yake. Anya kya ci wannan kuɗin kuwa?
Haba ‘yar uwata. Namiji ne fa shi, ni kuma mace ce. ‘Yar uwata, ya kike gani zan yi in ci miliyan 1 nan? Ba ni shawara mana.
Zan baki shawara. Amma sai mun yi ta da wajewa. Saboda kin san abin yar percentage ce. Nawa za ki bani?
Kwata miliyan.
Sai ka ce wata baƙuwar riƙe kuɗi, ɗan ƙara dai. Ni za ki bani?
Na sani ni ma in ina miki abu percentage muke, amma duba za ki yi. Eh?
Kuɗin nan na ga in na karɓa ma tare za mu cinye da ke. Kuma dai na san kin kwashe. Nawa za ki bani?
Gaskiya kin zurfafa da yawa. Ni ma nawa na samu ne a ciki. Ni kaina na san ke ma in kin kawo business percentage muke yi.
Ƙawata kin kwashe. Ƙara min dai wani abu.
To, na cika 400. Gaskiya na zo ƙarshe, na ƙure.
Ina laifi 500. Ƙara 100 a bashi.
A a a, yayi yawa, 400, 400 kawai, in ba haka ba kawai to shike. A ba. A ba. Nawa na samu? Miliyan 1 ce fa. A.
To ba sai mu 50-50 ba me a ciki.
Ki dai duba dai, zan baki 400, na ƙure ne ma, na ma yi ƙoƙari wallahi.
Zan baki shawara. Insha Allah za mu sayar da za mu sai mun kwashe.
Ɗan masu kuɗi, ka sha zama ɗan masu kuɗi. Jarumin maza, maganin ɗan masu kuɗi. Ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi.
Wannan wajen na Hindi ne.
Ke Hindu, wannan wani irin rashin tarbiyya ce, me haka iye?
Ka san me ta yi ne?
Me ta miki?
Position ɗina fa ta zauna.
Position, oh, har wani position kike da shi?
Eh mana, gurina ne ai.
To shikenan. Bari in gaya muku dukan. Kun san shi arziki lasassa ake iye? Ina fata kun gane. In za ku bi ni kula shi arziki, in ko ba za ku bi ni ba, kowace ta tafi gidan ubanta. Kuna ji? Madugu!
Kun janyo wa kanku. Mu je, mu je.
Madugu!
Masu kuɗi bari daina barazana. Ɗan masu kuɗi baya tsoronta dorina. Wani in ya noke, wani za ya dage, wani ya soke, wani ko ya coge. Rayuwa ce in kai wa waninka.
Ina jin daɗin kuma kulawarku shi ya sa ni kyau ko?
Jamil, har yanzu baka daina harkar mata ba.
A zatona kafin in dawo daga Abuja zan zo in samu ka canza. Amma sai na ga kamar har yanzu kana nan kamar da.
Zara, kin je kin yi zaman ki a Abuja kusan wata 2 ba ki zuwa. Amma da ganin ki yanzu sai na ji daɗi. Na san abubuwa za su ɗora da yadda aka saba. Eh?
Jamil, shi yasa nake jin daɗin harka da kai. Ka ga wannan kwalliyar da na yi? Ka ga agogon gold nan da na saka? Wannan sarƙar wallahi duk saboda kai ne kawai da ka kalla ka yaba.
Na yaba kuma kin min kyau sosai.
Na zo wurinki ne da magana mai dalili. Saboda akwai wata ƙawarki wadda ta bani labarin ki. Shi na zo mu ƙulla business da ke, kuma ina so wannan business ɗin da za mu ƙulla da ke mu yi shi cikin amana da nasara.
Business. Wane irin business kake yi? Sannan kuma ina son in san wace ce ta baka labari na.
Ni business ɗin gold nake. A yanzu haka akwai mutane biyu waɗanda suna jiran na. Akwai mutumin da nake jira yanzu zai kawo min kaya. Sannan akwai wanda kuma ina jiran sa in ya zo ni zan bashi. To saboda na ga kin fi ni daɗewa daga cikin harkar ne, shi yasa na ce bari in zo wurin ki in haɗa kai da ke domin mu samu nasara.
Har yanzu baka gaya min wace ce ta baka labari na ba.
Surayya Dauda.
Surayya. To ai kimanin wata 6 kenan batawar mu da Surayya. Ban taɓa tsammanin za ta neme ni da abin arziki ba. Sai gashi ta nemo ni. Dama haka rayuwa take. Hali yakan iya canzawa. Baka da matsala. Za mu kulla harkar kasuwanci da kai. Insha Allah, amma abin da nake so shine ya zamana akwai amana a ciki.
In dai amana ce za ki same ta. Ke ne zan nemi wannan auren ki.
Ɗan masu kuɗi, ka sha zama ɗan masu kuɗi. Jarumin maza, maganin ɗan masu kuɗi. Ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi. Karan bana magani na zoman bana. Mai magana ya samu majingina.
Ina jinki.
Me yasa kake yawan kallo na da yamma?
Rufe ido ba shine makanta ba tunda zaka buɗe. Ko kin ga laifina akan haka?
Kana da laifin mana guda ɗaya saboda ka yi sabuwar amarya.
Gaskiya ne na yi sabon amarya, amma yanzu kuma na yi sabon budurwa. A sannu a hankali gulbi yakan zama tafki. Wata rana ma a cikin ɗaki na zan miki irin wannan kallon.
To yanzu ina za mu je?
Kin ki nuna min gidanku. Yanzu ina kike so mu je? Ki faɗa duk inda kike so mu je mu je.
Mu je hotel ko saboda ya fi sirri.
Nabila kenan. Gaskiya kina son hutu a rayuwarki.
To kai ka ga laifina?
Ban gani ba.
Amma me za ka ce wa matarka?
Eh to, wani abu ai mai sauƙi ne. Kawai ce mata zan yi na yi tafiya ta yi haƙuri na tafi Gombe. Tunda ni Allah ya haɗa ni da tsaleliyar yarinya, ai shi kenan.
To shi kenan. Mu je ko?
Jarumin maza, maganin ɗan masu kuɗi. Ɗan masu kuɗi.
Ƙawata kenan, baki da matsala, kar ki damu, na ɗan je wani guri ne. Ah, ba daɗewa zan yi ba, za mu haɗu. In na zo zan kira ki. Yawa, thank you. Bashir, ya kamata a ce mun gama maganganun da za mu yi. Mutanen nan idan har ba za su samu zuwa ba, ya kamata ka kira su ka gaya musu cewa za ka ba mu wa'insu saƙon. Kaga wataƙila idan suka ji haka, sai ka ga sun taho cikin gaggawa.
Ki kwantar da hankalinki. Zuwa da yau da yamma za mu kammala komai. Ni zan iya ma ni tafiya na gida. Ko da sun zo kin ga sai ku ci gaba da harkar ku. Zara amma gaskiya fa kina Kina da kyau sosai. Inda nake ganin ki ɗin nan, na san ba ƙaramin wayayyen mace bace ki, saurayin ki ba ƙaramin sa'a yayi ba.
Bashir kenan, baka da dama, kullum cikin zolaya kake. To ka gwada mana ko za ka iya.
Haka kika ce? To ni kuwa daga yau zan fara gwada sa'ata har sai haƙata ta cimma ruwa. Ko da zan mishi laifi da shi da ke.
To ai kaga tun daga nan ka faɗi. Kaman ɓarawo ne zai je sata. Sai ya ce wa wanda zai saci kayan a gurin shi, zan zo gidanka ƙarfe 10 zan saci abu kaza a gurinka. To kaga ya bashi satar amsa kenan, shi kuma daga wannan lokacin zai yi taka tsantsan.
Kinga, ki tashi ki shirya mu tafi ofis ɗin sa Alhaji Bala. Je ki wanka, kin ga kika je kika yi wanka, ko da kin koma gida gurin lokacin sallah sai dai ki sallah. Ki koya.
Baka da dama, bar dai ya ɗan ci toilet ɗin.
Ki watsa ba.
A'a.
Ke fa kika ce in so naman nan, kuma na so ni kaɗai nake ci, kin ƙi ci.
To ai na sha lemu. Kar ka damu, zan ci amma sai an jima.
Kin san wani abu kuwa? Ni wallahi ban ga amfanin zuwa mu nan ba. Me yasa ba zan je gidanki ba? Duk abin da za mu yi a nan gurin, ai ya kamata a ce mun yi shi a gida, ba sai mun zo nan ba.
Kar ka damu. Yanzu daga nan gida za mu tafi. Yanzu ka samu ka tashi ka shiga ka ɗan watsa ruwa, idan ka fito sai mu tafi.
Ah, kin san wani abu? Wallahi hakan ya kamata a yi. Wallahi idan ina tare da ke, komai zan iya yi. Ah, ai wannan ƙarami ne. A yau kuwa.
To je ka watsa ruwa ka zo mu tafi.
Kin ga yanzu ma sauri zan yi, naman nan ma aje shi zan yi, domin ko wannan ya fi muhimmanci. Yawwa.
Da ake ne mugun.
Mugu, dama kana gidan?
Eh.
Duniya ta zo ƙarshe. Duniya ta zo ƙarshe.
Yes. Kai yau ba yau harka ba.
Wallahi sosai. Amma wa ya tafi da motar nan?
Wanda muka tsara za a ba mana. Ai wanda kika ce a ba shi aka ba mota ai.
Ka san wa'innan kayan ba za mu sayar da su a ƙasar nan ba?
Eh, gaskiya ne. Na yarda da maganar ki. Hakan ma yayi.
Layukan nan ya kamata ka kakkarya su a zubar da su.
Haba tuni ba. Haba. Ai tuni na riga na ɓaɓɓalla su na zubar da su ba tuntuni. Na riga na gama da wannan layuka. Sun tashi a aiki.
Ai wannan karan ba ƙaramin harka muka yi. Wannan ni wa'annan gwalagwalan ba da na gani ni su suka fa ainihin jana ba. Gaskiya ke ba ƙaramar yatsa bibiya ba ce.
Ai baka san me ba. Idan muka siyar da su ba a ƙasar nan ba, kuɗi za mu samu sosai. Saboda tashi suke suna sauka. Za mu kwashe ka.
Ai mun riga ma mun kwashe ba ai.
Dan Allah kina ji, ki bar nan gurin kar daɗi na ya zo ya ganki ya san me yake faruwa. Ki tafi, in ya so goban Allah ya kai mu da safe sai mu tattauna abin da za mu tattauna, kin ji?
Ni fa kaga da kwai abin da ya kawo ni ba wani ya da na kira ka a waya ai baka ɗauka ba.
Ya kike daga murya ne? Kina so da kina ji ne so nawa zan baki haƙuri? Dan kin kira na waya ban ɗauka ba, ina wani uzuri ne ko? Ya haƙuri ko mu je ma yi magana ta can.
Ni fa kaga da kwai abin da ya kawo ni. Da kwai abin.
Jamilu,
Eh?
Kai da waye a cikin dare haka kuke ta min hayaniya a cikin gida?
Wannan ce daɗi, ina bacci kawai ta zo ta tashe ni tana ta gaya min wasu maganganu mara daɗi.
Ke, me ya kawo ki?
Tun shekarun jiya da na je asibiti aka tabbatar min da cewa da kwai cikinsa a cikina. Kuma na kira shi a waya mu yi mu san abin da za mu yi, ya daga waya, shi yasa na biyo shi gida.
To in ma har abin da kika faɗa gaskiya ne, duk shaƙiyancin shaƙiyi, duk shaƙiyancin shaƙiyi baya iya yin shaƙiyanci har sai shaƙiya ta yi. Ki shaƙiya ce. Fyaɗe ya maki? Fyaɗe ya maki? Ba bin shi kika yi ba? Kin ga wannan ya tabbata ke shaƙiya ce. Fita man daga gida! Fita gidan daga gida! Ba laifin ki ba ne. Laifin mai gadi ne har da ya buɗe miki gida dan kawai kin ce kin zo wajen Jamilu. Ya bar ki kika shigo min gida a wannan lokacin.
Ɗan masu kuɗi, ka sha zama ɗan masu kuɗi. Jarumin maza, maganin ɗan masu kuɗi. Ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi. Ɗan masu kuɗi, ka sha zama ɗan masu kuɗi. Jarumin maza, maganin ɗan masu kuɗi.